Iyalan gidan manzo Allah ne. Ko ba akwai masu wannan aƙida ba? To ba haka ba ne. Tunda manzo Allah ya zama in ba zai sallah ba zai sa wannan yayi sallah, wannan ishara ne zuwa ga halifanci. Shikenan, ba wai wani abu aka yi cewa ka ku yadda da wani ko yadda ba shi aka yi ba. Zaman bai da lafiya sai ce wani ya masu sallah. Lokacin da ya fara sa sallah Bakar ya masu ya sallah din, ana cikin sallar sai na Bakar ya ga kamar alama manzo Allah ya yi sauƙi, ya ɗan jawo kafa ya fito, sai ya kama shi ya riƙe shi ya miƙar da shi, sai ya tsaye da sallar manzo Allah kuma ya ci gaba da sallah. Ba wanda ya isa wannan a sallah ta inganta sai su. Ba wanda ya isa wannan a sallah ta inganta ba sai su. To saboda haka a nan sai mutane na ganin cewa wannan gabatar da sai Abubakar da manzo Allah yi alama ne na halifancinsa. To amma tunda Ahlul Baiti alaihi salam da sauran sahabbai duka sai suka ga su dai suna son a fayyace, don sun hangi bayan ma'aiki za a samu wannan damuwa. Don yanzu muna da jama'a kashi uku ne: akwai lansaru, akwai muhajirun, akwai kuma Ahlul Baiti. Su Ahlul Baiti suna da hula guda biyu, lansaru suna da hula guda ɗaya, muhajirun suna da hula guda ɗaya, Ahlul Baiti suna da hula guda biyu. Domin Ahlul Baiti muhajiru ne, suna cikin muhajiru, sannan amma ba sa cikin lansaru, sannan kuma sun ƙara gaba zamo wasu Ahlul Baiti. Kaga suna da hula biyu. Muhajir ko muhajir ne sahabi ne, lansar kuma lansar ne sahabi ne, su ma suna da wannan da sahabbanci. To saboda haka sai suna ga cewa ya kamata a ce halifancin bayan baki ya koma gida ne. An fahimta? An dubi gida ne, tunda kayan annabtan nan na gidansu ne, na Ƙuraishawa ne, na Hashimawa ne, na manzo Allah ne. Ya kamata a ce ƴaƴansa ne ko jininsa ne ko zuri'ansa ne za su riƙe halifancin. To wannan shi ne ɗan kawo mana damuwa, wanda bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ta daga nan ne ainihin in an ci ma addinin musulunci ya fara samun wani saɓani. To wannan ne na farko, ko kuma in bai zama na farko ba, don sun kawo su kamar guda 19 ko 29, saɓanin da kwanciyar manzon Allah kawai aka samu. Na farko ya mutu bai mutu ba, aka zo tabbatar ya mutu. Bayan ya mutu bai aka tabbata ya mutu. Na biyun da za a yi yanzu, a ina za a rufe shi? Shi ne na biyu. Wannan su ce kaza, wannan su ce kaza. Aka kama wasu ce a kai shi Baki'a, wasu a to ai Baki'a nan shi ya buɗe ta, saboda haka babbar wuri ne, kuma yana da hadisai masu yawa akan tsarkin Baki'a da albarkar da ke cikin Baki'a. Kuma yake kai jama'a, kuma ƴaƴansa sun rufe, kuma da hannunsa manzo Allah shi ya rufe su a Baki'a. To wanda zaka ce ba za ka kai shi Baki'a ba? To shikenan, yadda aka samu wancan damuwa na mutuwa na wafatin sallallahu alaihi wasallam, Hassan na Bakar ya zo shi ne ya tabbatar da ya mutu. Wa ma Muhammadu illa rasulun qad ata min qabli rusul, aka tabbata manzo Allah ya mutu. Kaga nan an zama baki ɗaya. Sai aka zo gun rufewa, ana haya haya, kowa ya faɗi abin da zai faɗa. Sai manzo Allah sai baka ce ku saurara, na ji manzon Allah na cewa ma dufina nabiyyu illa haisu qubida. Sannan sai wanda ya ce wallahi ni ma na sa hadisin na manta, wanda ya ce ni ma na sa hadisin na manta, wanda ya ce ni ma na sa hadisin. Shi ne aka rufe manzo Allah. Ba wai ɗakin na na Aisha aka rufe shi nafsul baiti ba, inda ya cika ya kwanta ya yi wafaci ne kansa na kan cikin da na Aisha. Saboda haka an ɗauke ta ne nan aka bar manzo Allah, nan aka yi masa wanka, nan aka yi masa kabari, nafsul makani. To saboda haka mun samu biyu kenan. Aka zo to daga nan ne mai nauyin ya zo, shine maganar hilafa. Sai kuma mara daɗin da ya zo maganar gado. Haka dai, haka dai, haka dai, haka aka yi ta tafiya abubuwa da yawa. To kaga a ƙarshe da sun kawo takardar maganar hilafar, to kila da annabi ya faɗa, to annabi ya riga ya san shi bai ya bari. Bayan da zaka yi ka ci manzo Allah ya kuskure, kuma wani bai isa ya hau halifa da Allah bai naɗa shi ba, bai isa ba wallahi, ba wanda ya isa wannan, babu, babu ko kaɗan ba za a yi shi abu ne yadda yake. Amma haka Allah yake, tunda manzo Allah ya bar mana ikhtilafu ummati rahmatu, eh haka sai ya zama kuma wani jin kai ta wani ɓangaren.
إما بالنص على الخلافة أو
Yawwa, wannan takardar ne da ba za ce ko dai zai yi bayani ne wata ɓangare ne za su riƙe halifanci ko ya za a yi.
أو الله أعلم بمراده.
Ko kuma in ji malam ya yi waje ke ya ce ko kuma Allah shi ya sani.